Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 4. Daga haka muka ci gaba da firarmu har muka isa kasuwar. Bayan mun kammala kusan ƙarfe 5 na yamma, muka wuce na karɓi cream ɗina, daga can muka biya Tima Fresh muka yi gida. Allah sarki, wannan kenan Asiya. Wasa-wasa sai da ta share kusan sati ɗaya bata sake sanya Halifa a idanuwanta ba, kuma duk ta kira shi baya bikin sai sadda ya ga dama, wanda a zahirin gaskiya hakan ba ƙaramin sosa mata rai yake ba. Kuma gashi ta kashe hanya a wurin Umma, saboda haka babu wanda ya dace ta faɗa ma wannan maganar idan ba Anti Zainab ba. Bayan ta gama shawara da zuciyarta ne ta shirya ta fito, ta ce wa Umma ta yi gidan Anti Zainab. Tana shiga ta zauna ta fara hawaye tana faɗa mata duk abin da ya faru tun faɗansu na ranar har yau ba su shirya ba. Bayan ta gama koro mata bayani, Anti Zainab ta ja numfashi ta ce, Asiya, yanzu ina so ki faɗa min ina amfanin hakan da kika yi. Tunda baki shiga ba, tun baki shiga ba, miji ya fara yin fushi da ke yana banza da lamarinki tun ba ku yi auren ba, kuma duk wannan zubar da kan wallahi ke ce kika janyo shi. Mazan da ke rawar kafa kamar su yi tsalle su tabo sama suke ji, amma ke kin fara zubar da kimar ki tun a waje. Wallahi idan baki zama mai kawar da kai daga sha'anin yan uwansa ba, har abada ba za ku shirya ba. Kuma idan baki zama mai haƙuri da juriya ba, ko an kai ki ba za ki jima ba, za ki fito, domin tun yanzu kin fara ganin sainin na wani kalar miji ne kika aura. Wannan yana daga cikin mazan da baya ɗaukar raini, kin fara ganin alamunsa. Saboda haka in dai kina son Halifa, to dole ki buɗe baki ki sha maganin zama da shi komai ɗacin sa. Idan kuma kin ji ba kya so ki aure sa, to ki magana a gaya wa Alhaji, sai a san yadda za a yi magana da magabatansa a fasa, kowa ya huta. Turo bakinta tai tana kunkuni ta ce, ni fa Anti Zainab ban ce bana son sa ba, kawai dai shine yake min abin da bana so. Wayar ta ta ɗauko ta kira Halifa a gabanta, ta ce zo gidanta tana neman sa. Tana gidan kusan awa ɗaya sai gashi ya shigo. Suna yin ido biyu ya ƙara tamke fuska ya samu wuri ya zauna. Bayan sun gaisa da Anti Zainab ɗin ta kalle sa ta ce, Halifa, me yake faruwa ne tsakaninka da Asiya? Kai tsaye ba tare da ya tsaya yi mata kwana-kwana ba ya ce, da farko dai anti, da a ce ba ke bace kika kira ni, wallahi da ba zan zo ba. Da farko dai anti, da a ce ba ke bace kika kira ni, wallahi da ba zan zo ba. Sannan tsakani da Allah ne na so hakura da Asiya kawai domin ba ta ganin mutunci na ko kaɗan, ba ta kuma godewa da irin samun da nake yi, wanda hakan yana nuna min cewa ko da mun yi aure, duk abin da na yi mata ba godewa za ta riƙa yi ba, sai dai ta zauna tana ganin laifina. Ki duba ki gani duk girman Hajiya Hadiza da take zaman babba cikin familin mu, Asiya ko sau ɗaya ba ta taɓa ɗaga waya ta kira ta da sunan gaishe ta ba. Anne kuma ta san ina kiranki kuma ina zuwa gidan nan na gaishe ku ba tare ma da ta sani ba. Firdausi ma da ke Sokoto ta sani ina kiranta, to sai ni ne za ta ɗauka ban san zafin nawa ƴan uwan ba, har ta kalli cikin idona tana kiran Nudar da kalmar wata. Gaskiya idan har abin nan ba zai yi ba, Anti Zainab kawai ta gaya min, mu hakura da juna kawai. Gyara zama Anti Zainab ta yi da kyau tana kallon Halifa ta ce, haba Halifa, kai fa namiji ne, dole zaka fi ta hankali. Kaga a nan hakurinka zai fi nata yawa. Sannan ga kuruciya, kai haƙuri, insha Allah daga yanzu ta canja kenan. Nayi maka alkawari makamancin haka ba zai sake faruwa ba. Gyada kansa yayi alamar gamsuwa da kalamanta, ya ce to shikenan anti, nagode sosai, Allah ya ƙara mana fahimtar juna. Amin amin Halifa, nagode ni ma. Ba komai. Tashi ta yi ta shige ciki ta bar su su biyu zaune, kowa da abin da yake ransa. Ganin tsawon minti 5 bata ce masa komai ba, yasa ya miƙe tsaye yana faɗin, if you don't have anything to say, I think I can take my life leave. Cikin tsantsar mamaki ta kalle su, a ranta tace lallai maza, wato duk abin nan har yanzu bai ji zai iya sauke kansa kasa yayi min magana ba kenan. Ganin da gasken tafiya zai yi yasa ta ce, Halifa wait. Dakatawa yayi da tafiya ba tare da ya kalle ta ba. Please sit. Zaunawar yayi still bai ce uffan ba, kawai yana kallon ta. Dan murmusawa ta yi kaɗan wanda da ka kalle ta ka san na ƙarfin hali ne. I'm sorry, insha Allahu daga wannan ba za a kuma ba. Sannan zancen umma ma wallahi ban san ta zo wurinka ba, shi ma kai haƙuri. An akan zancen Nuda, idan na bata maka shi ma kai haƙuri.
Limshe idanuwansa yayi sannan ya buɗe su akan ta a hankali shi ma ya ce, "I'm sorry too." Shiru suka yi, ko yanzu tamkar yau ne suka fara ganin juna. Sake miƙewa yayi tsaye, ganin ba wata magana ya ce, "Ana jira na a shago, kin san lokacin ta na shiga. Kin san lokacin tashi na bai yi ba. An jima insha Allah zan zo." Miƙewar ta yi ita ma ta ce, "Alright, to mu je na raka ka. Amma yanzu ba zan jima ba, zan koma gida. Ka same ni a can." Sai da ya hau kan mashin sannan ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Asiya ma'aji, matar Halifa alkalin rigimam Halifa alkali rigimammiya, sai an jima." Kwaɓe fuska ta yi a fili, amma a ranta ta ji daɗin kalmar matarsa da ya kira ta. Ko ba komai yanzu ta san cewa ya haƙura. "Me yasa kika ɓata fuska?" "To shikenan, abin da zaka faɗa min ba zaka ce kana so na ba?" Murmushi yayi ya ce, "To ai kin san ina son ki ɗin. But sai dai in sake tabbatar miki, I love you, Asiya ma'aji." Murmushi ta sake mai sauti ta ce, "Allah ya tsare. Amin, nagode." Tana nan a tsaye har sai da ya ɓace magananta sannan ta juya da nufin shigewa gida. Sai ga Rumaisa ta dawo daga Islamiya. Kallanta Asiya ta yi ta ce, "Ke sai yanzu? Allah ya baki ikon karasowa gidan." Girgiza kanta ta yi cikin sanyinta ta ce, "Anti Asiya, kaina ne yake ciwo." Subhanallahi. Zo, zo nan, zo nan na ji. Yaushe ne kanki ke miki ciwo? Tun ɗazu. Hannunta ta kai saman goshinta ta taɓa, sai da ta janye ta ɗora hannunta akan shoulder ɗinta. Ta makala ta suka nufi cikin gidan tana faɗin, "To ban ji kan da zafi ba, wato kila gajiya ce. Tun safe sai yanzu ƙarfe 2, akwai gajiya. Mu je in baki magani ki sha, sai ki kwanta ki huta." Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren Nudar, muna dawowa Mama Ruki ta ce mu ɗauko akwatin lefen ya Halifa mu tsara su, idan ya Saif ya dawo ya ɗauka ya kai wa mama, daga can sai a wuce da su. Akwatin guda biyar ne da katuwar Ghana daban mai ɗauke da shoes and bags. Zaunawa muka yi muka tsara su. Kala 60 ne cif wanda ya Halifan ne da shi da ya Saif suka haɗa kayan. Komai yayi masha Allah, wanda komai zaman kaɗan hasada sai ka yaba kayan nan. Muna cikin tsara kayan sai ga Hannatu ta dawo ita da Nusaiba da Sauda. Ihu Sauda ta buga tana dariya tana faɗin, "Wayyo Allah na, kice hawan jinin samarin ya Halifa ya kammala." Dariya muka yi baki ɗayan mu, sannan Fauza ta ce, "Ita dai Anta Asiya an sallame ta, saura mu." Murmushi ne nace, "Insha Allah mu ma namu duk yana tafi da ikon Allah." Hanna ta ce, "Ko Yasif zai yi lefe ko ba zai yi ba?" Gaba ɗayan mu taɓi baki muka yi. Nusaiba ta ce, "Allah na tuba, ni ina ji a jikina Yasif ba zai iya narka kuɗi ya saya wa budurwa lefe ba. Ke duba fa tsabar ruwa, shi ko budurwa har yanzu ba shi da ita." Gyaɗa kai Hanna ta yi ta ce, "Na yarda da maganar ki Anti Nusi, wallahi kullum wayar ya Saifuddin da maza ne, ni dai tunda nake ban taba jin yana magana da wata a waya ba." Tabe baki ne nace, "Shi ya sani." Kuma can ta matse mishi. Nan dai muka yi tafira sai dab da magariba muka fito muka hau Napep ɗaya bayan an ajiye ni a gida, su kuma aka wuce da su rijiyar gabas. Allah sarki, wannan kenan. Safe tun ƙarfe 8 ya baro shagonsa da ke babbar kasuwa ya zo shagon Halifa. Shagonsa babu abin da ke ciki sai kayan electronic, TV, fridge, fan, AC, gas cooker da sauransu. Duk wani kayan wuta akwai shi a shagon nan. Shi kuma Halifa babu abin da ke shagonsa sai yadodi da shaddodin maza, latest one na yayi, da huluna, agogo, takalmi da duk wani abu da ya danganci kayan ado na maza. Nuruddin kuma yana Bebeji Plaza, inda yake da babban shagon wayoyi da duk wani abin da ya danganci waya. Wanda Huzaifa babban yaron Baba Usman ne shike zaune a Cana. Bayan ya kammala karatu ya samu aiki da su. Ta haka suka zauna suka haɗa kansu tare da iyayensu, suka haɗa jari suna waɗannan kasuwancin. Huzaifa daga can yake turo musu da kaya, su kuma suna zaune a gida. Halifa na ganin shi ya miƙe ya ba wa yaron shagonsa umarni da idan tam yayi na tashi su rufe shagon kawai sai gobe idan ya dawo. Sannan Abdulmalik cewa da ɗayan yaronsa ya kai masa mashin ɗinsa gida. Suna kan hanya ne Halifa ya ce, "Ɗazu Anti Asiya ta kira ni suka bani haƙuri." Gyaɗa kansa Saif yayi ya ce, "That's good, that's good. Kai ma kuma yanzu ni a matsayina na antinka ina yi maka faɗa da kai haƙuri ka daina biye mata, please." "To yayi anti, nagode, insha Allahu zan kiyaye." Dariya suka yi dukkaninsu sannan Halifa ya sake cewa, "An gaya min husnar gidan Baba Ahmadu kake so, Saif." Kamar wani abin arziki ya samu gefen hanya yayi parking gaba ɗaya ya juya sosai yana facing ɗin Halifa ya ce, "In ji ubanwa." Cike da mamaki Halifa ya ce, "Wai akan wannan maganar ce kai parking, Saif?"
Are you crazy? I swear. You are crazy, I swear. Wai waye ya gaya maka ni ce? Waye ya gaya maka ni nace ina son Husna? Dariya Halifa yayi ya ce, I'm just imagine it. Motar ya kunna sannan ya kalle sa ta gefen ido ya ce, "Stop imagine nonsense. Halifa, zan maka rashin mutunci. Kada ma ka soma. To me a ciki wai? Yarinyar ta yi daidai da kai wallahi." Taɓi baki yayi ya ce, "Allah ya tsare gatarin safe da saran shuka. Next week insha Allahu I will take to KD. She's Mira. And what take you to KD? Idan ba gulma ba, duk mazan Zamfaran nan. Allah ya nuna mana ya sa abokiyar arzikin ka ce. Amin, thank you." Haka suka ci gaba da fira har suka isa gidan Mama Ruki, suka ɗauki kayan suka wuce gida. A harabar gate suka tarar da su, Amin, a harabar gate suka tarar da ni da Imran muna fira. Gaishe su na yi suka amsa. Imran kuwa ya ba su hannu suka yi musabaha, duk da ina ganin yadda Yasif yake wani amsa masa ciki ciki. A raina nace, kai ka sani. Allah sarki, kwana 3 tsakani bayan an gama haɗa komai kuma an kira kowa da yake da haƙƙi ya zo ya gani. Yasif shi da Nuruddin da wani abokinsu Faruk bayan gama sallar Isha'i suka kai kayan gidan iyayen Asiya. Ya Hadiza da ya Huzaifa da ba sa nan ne suka ce a turo musu kayan ta WhatsApp su gani. Ya Huzaifa sai mita yake yana faɗin wai kayan sun yi kaɗan, shi ba wanda ya gaya masa zancen lefen nan da ya sayi nashi. Asiya ji ta yi kamar ta yi hauka ganin irin kayan da aka dankara mata masu matuƙar tsada da quality, wanda a ranar ko baccin kirki kasa yi ta yi. Washe gari da Aunty Zainab ta zo suna ta sake duba kayan a tare da harare-harare ta ce, "To yanzu ku duba wannan irin lefen Asiya, dan Allah idan da a ce irin zuciyar ke gare su suna bari dan uwansu ya narke miki dukiyarsa haka." Umma da ke shigowa yanzu ta harare Aunty Zainab din ta ce, "Ci gaba da yi wa 'yar uwarki fatan sharri kin ji, har ki kar ki fasa." Cikin mamaki Aunty Zainab ta ce, "Umma, mene na fatan sharri ana? Gaskiya ce nake faɗa mata, kuma wallahi idan take ta sai bata. Muddin tace duk abin da zuciyarta ta gaya mata za ta aikata, ba za ta jima a gidan miji ba, za ta fito." Eh, ba shakka uwarta dole ki mata baki ya bita. Idan ba fatan sharri ba, me na ce mata wai ba ta da zuciya mai kyau? Har ke ce wai za ta har ki ce wai za ta fito ita da ko gidan mijin bata shiga ba, saboda ke Allah ya baki wuri shine ita kike mata bakin ciki da ta samu, wato kada ta ki ko? Amin. Saboda ke Allah ya baki wuri shine ke kike mata bakin ciki da ta samu, wato kada ta fiki ko? Take wasu irin hawaye masu zafi suka wanke wa Aunty Zainab fuska. Cikin ɗacin rai ta ce, "Umma, wai me yasa kike min haka ne? Umma, Asiya fa kanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Akan me zan yi mata fatan shari? Haba Umma, ni dai duk sanda zan zo gidan nan kullum ba zan taɓa komawa gidana cikin daɗin rai ba. To idan har kalamai na sun yi miki babu daɗi, dan Allah ki haƙuri Umma. Insha Allahu ba zan sake ba. Ga abinci nan na kawo muku ke da baba. Ga wannan kuma ki saka kati. Na tafi sai an jima." Miƙewa ta yi ta ajiye ledar sabulai da clean ɗin da ta kawo mata gefen kulolin abincin, sannan ta ɗora 5K akan ledar. Ta ɗauki Ammar ta goya a bayanta tare da ɗaukar jakarta ta saka ta nufi hanyar waje. Tana kiran Sufyan a waya ta ce kada ya kawo su Ruma idan sun taso school, ita har ta koma gida. Ta sauri Asiya ta bi bayanta tana faɗin, dan Allah Aunty Zainab ki haƙuri mana, kamar baki san halin Umma ba. Kuka take sosai ta ce, Asiya, Umma ba ta sona, ita ce ta haife ni amma ba ta sona. Firdausi, ke Ahmad duk ba haka take muku ba, ni kadai ce take yi wa haka. Ban san me yasa ba, ko yara na idan ina nan haka take musu Asiya. Hawayenta ita ma Asiya ta share tana cikin nuna tausayi ta ce, dan Allah ki haƙuri mana, duk tsawon lokacin nan ya ci a cikin saba anti da halin da take nuna miki. Anti Zainab ki yi haƙuri. Wani murmushin kan lebe kawai ta yi wanda bai kai zuciyarta ba ta ce, nagode Asiya, ki koma abinki sai an jima. Daga haka ta fita ta shige motarta ta wuce. Allah sarki, wannan kenan. Ki duba ki gani. Allah sarki, sati 2 da kai kayan ya Halifa aka kawo kayan Antinadi daga gidan su Yaya Mansur. Duk da cewa tana da yaro ɗaya, hakan bai sa suka yi mata laifin banza ba. Ita ma set ɗaya ne mai pieces 5, kuma na ji daɗin hakan a raina ba kaɗan ba. A rayuwar aurenta na baya san bata ji daɗin zama a gidan Sabir ba. Lafiya kalau ya zo ya nemi aurenta bayan sun kwashe tsawon shekaru 2 suna soyayya, ƙarshe ya koma yi mata wulakanci. Haihuwa ɗaya yana biye biyan mata, ga rashin mutunci ga kuma zagin iyayenta, kamar shine ya haife ta.
Tun tana haƙuri har sai da ta kai zancen gida wurin su mama. Ga mama ba sauƙi, tuni ta buɗe mai aiki bayan alkawari da ya ɗauka na cewa ya daina. Suka koma aka ci gaba da zama, sai kuma abubuwa suka ci gaba har da duka a wannan karan. Ba shiri mama ta saka su gaba sai da ta raba auren, sannan Anti Nadiya ta samu sukuni bayan shekara 4 tana shan wahala. Bayan ta dawo gida tana ci gaba da zuwa aikinta na lecturer a FCET. Ta haɗu da Mansur wanda shi ma lecturer ne a nan, yana da mata ɗaya. Sai gashi an samu Allah ya daidaita tsakaninsa har maganar iyaye ta shigo ciki. Jin an saka rana yasa ya Hadiza ta ce ba a bata Abdulkadir ta ce Hadiza ta ce a bata Abdulkadir ya koma hannunta dan kada ma Sabir ya zo bayan ya ga ta ya aure ya ce a bashi ɗansa, tunda a farko cewa yayi ta je har ɗan baya so ya bar mata. But a yanzu insha Allah muna kyautata wa yayan Mansur muna kyautata wa yaya Mansur zato domin babban mutum ne kamili a fuska. Muna kuma fatan Allah ya sa haka yake har cikin zuciyarsa. Bayan kwana 2 da kawo na Anti Nadi, Imran ya kira ni ina tare da su mama a falo, ya ce su Sumayya za su zo su kawo kaya da yamma. Kallon mama na yi bayan mun gama wayar nace mama, Imran ne ya ce wai za a zo daga gidansu a kawo kaya. Fuska baya ba fallasa nace Allah ya kawo su lafiya. Ƙara yin kasa da murya na yi nace mama, su Sumayya ne ya ce da yamma za su zo. Sai yanzu ta ajiye atamfar da ke hannunta tana dubawa, ta kalle ni da kyau ta ce su kuma har yanzu ba su daina wannan yayin ba. Anti Nadi ta ce wallahi kuwa mama, ni ma dai yanzu tsarin nan da aka fito da shi yana burge ni. Iyaka maza su sallame su, iyaka maza su sallama su ajiye kaya su yi tafiyar su ba tare da kowa ya sha wahala ba. Amma komai na malam Bahaushe baya so a samu sauƙi a rayuwa, an fi so a yi ta wahala. Kai tsaye mama ta ce to ku kira Hajiya Roki ku gaya mata, ke Nadiya sai ki je can. Ni dai wallahi sisi na ba zan bayar ba, amma ita idan za ta iya to ba zan hana ba. Anti Nadi ta miƙe da sauri ta ce to mama, bari na je mu ji yadda za a yi. Ni dai shiru na yi tare da yin kasa da kaina, raina yana min babu daɗi domin san bana jin daɗin yadda mama ke yi idan ta ji zancen Imran. Nadiya kuwa tana fita daman da wankanta kaya kawai ta sauya ta fice ta hauna Pep mai gidan Mamaru sai gidan Mama Ruki. Tana shiga tarar da Mama Ruki na kwashe tuwo tana magana da Nuruddin, shi kuma yana mulmula tuwon a leda yana sakawa a kula. Zaunawa na yi a kujerar robar da ke jikin bango tace ina wuni Mama Ruki? Lafiya kalau Nadiya, ya garan ya kuma shirye-shirye? Lafiya kalau. Kallanta Nuruddin yayi ya ce Anti Nadi tawa ina wuni? Murmushi tayi tana kallon sa tace lafiya kalau. Wato kayi mana tawaye tsawon sati 2 ko? Har aikenka ne gidan Sami baka je ba. Wallahi naje, cewa tai za ta turo miki ta account, sannan kuma waɗannan kayan ba su iso ba ne da ta aiko miki. Mama Ruki na dariya tace ya ce min ya je yayi wa Nuda faɗa suke yayi wa to baya so ma wai suna hada ido saboda kada yayi saurin saukowa. Ƙyale su kawai Mama Ruki, ina nan za su shirya, baki da labari. Shi yasa ai na share ni ma, kuma a nan din ma kullum sai sun yi fada da Hanna. Ke ko ɗazu kafin ta fita sai da suka yi. Aha, Nuruddin kuma daman ni da ce ta sanarwa mama cewa wai su Sumayya kanwar Imran za su kawo lefe an jima da yamma. To shine kin san halin mama, tace babu ruwanta kuma sisinta ba za ta bayar ba, amma in zo in sanar miki. Girgiza kai Mama Ruki tayi tana murmushi tace kai Hajiya Sadiya har yanzu ba za ta daina halin nan ba na fushi. Wallahi kuwa su ma dai sun yi taushin hannu gaskiya. Yanzu ƙarfe 1 ake magana, to meye shawara ke Nadiya? Ni dai shawara ta a nan shine yamma tayi, ba za mu iya kirkirar ko wani aiki ba a yanzu. Kawai dai mu yi ordering na snacks da drinks sai mu ɗora musu 50,000. Eh haka ne gaskiya. Nuruddin ya ce kun san halin mutanen nan, makaryata ne na ƙarshe. Har karkarya ita kaɗai suka iya, kuma ita ma hakan ta nuna masa. Sai suka zama ɗaya. Shawara ta a nan a bincika aji idan za a samu naman kaji da na rago wanda ba a balla ba a sayo a saya mata girma. Mama Ruki ta ce kuma in don da wannan da maganar ka Nuruddin, yanzu bari na kira Saifuddin ya zo su kawo kuɗi ko kuma a faɗa musu su siyo. Ke kuma ki kira Hadiza ita ma sai a samu wani abu a wurinta a haɗa. Kafin ka ce me sun haɗa sun duk wani abin da suke buƙata har nama an bincika kuma an samu. Karfe 5 suka iso da kayan akwati 12 har da makullin mota. Kaya kuma sun kai kala 200. Ganin haka Nadiya ta kira ya Hadiza suka ƙara shawara tare da mama.
A madadin su ba su 50,000 kamar yadda suka tsara, dole suka sauya zuwa 100,000 da sauran kayayyakin 19 na arziki. Ni dai ina gidan su Fauzi, sai kira na suke suna ta yi min santin kayan da aka kawo, wai har da mota. Lallai Imran ƙarshe ne. Bayan an kammala komai, Anti Nadi ta dawo gida ta shaidawa mama duk yadda aka yi a gana. Kallo na mama ta yi ta ce, ba tilin kaya ba ni da, ba kuma mota ba, ni dai ya riƙe min ke da mutunci da daraja, duk ya fiye min wannan. Gyaɗa kaina ne alamar tabbas haka ne, nace insha Allahu ma zai riƙe ni mama. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Huta lafiya.